Ina son aure, da za ki bani dama. Da za ki bani dama mai sona.
To ya magana auren nan?
Ka ji ƙato.
To lokaci kuma lokaci sai ƙara towa yake.
Zan je gurin ubana. Assalamu alaikum mahaifina.
To ni ai a shirye nake yi. Yanzu a shirye ke? To sai yanzu mu je a ɗaura.
Shege bai rabe.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Na kwana mu.
Lafiya kalau.
Na gajiya.
Lafiya kalau.
Ya jama'a.
Lafiya lau wallahi.
Kunu matanki ne?
Matana ne, bikin mu ya kusa ma.
Allah.
Allah.
Alhamdulillah. Na kwana. Sanu. Sanu. Wallahi mu ma irin wannan matsala ne wallahi yana damun mu a gari, shine muka zo dole neman taimako. Wallahi mun kya ruwa ne. Sai kuma maman Yabo ya turo mu gari ya ce da Allah mu ne a nemi kuɗi ko na sadaki ne. A je a aura mana Rukayya, shine muna neman taimako ₦5, ₦10, ₦20, baya yawa baya kadan.
Ka ji ƙato.
Ok, yanzu kuma Yaraba kun fara bara kenan.
In za ki ba mu taimako sai kin mun da kin mun raini hankali. Kin ga in za ki taimaka mana dole ki taimaka mana, in ba za ki taimaka ba ki raina mana hankali a nan. Sai mu siyu ba mu nan, Ọlọ́run sai mu siyu ba mu nan.
Ka ga malam, ka je ko kasuwa ne ka dinga yin dako.
A'a! Mu zai yi dako, mu zai ɗauki kaya ana ba mu ₦10, ₦20. Karya ne. Mu Yorubawa mun fi ƙarfin mu yi dako. In za ki taimaka ki taimaka, in ba za ki taimaka ki hankuri dole.
To gashi.
Baba na isa aure, ai mini aure. Baba na isa aure, duba, kai mini aure.
Shege ɗan gidan maman Iyabo.
In baba ya ƙi mini aure, zan tashi ne da sauri. In je in buga ƙyauren mamata ta mini aure.
San me ke faruwa? Yanzu ina za mu je yanzu?
Mun tashi za mu bar gaba ne kawai mu je can.
Ba sai an jima ba kuwa?
A'a, kamar yanzu ma dai za mu iya tafiya.
Kai. Aji nake ka ban da lafiya ne ma.
Ga yanayin garin ma kamar hadari hadari.
To ko mu koma gida ne?
To, ga dai mun tafi dai kawai.
To. Yanzu tana zan bi yanzu.
Mu bi ta nan ko?
A'a, minan dai.
Nan kuma?
Eh.
To shi kenan mu je.
Yanzu na girma.
Shege ɗan gidan maman Iyabo.
Zan iya noma. Na yi hankali mamaki dube ni da kyau.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na kwana. Na gajiya.
Lafiya.
Ya jama'a.
Lafiya.
Ya mamanki.
Kai?
Ya kawunki, ya yare, ya kogore.
Lafiya.
Ya danwanki.
Lafiya.
Ya kakanki.
To wannan wani irin masifa ne? Faman gaisuwa kake an samu ka ba shikenan ba?
Kin gane ne? Ba wani abu ne ta kawo mu dole. Kamar yadda Allah ya taimaka miki ya haɗa ki da wannan yarinya mai kyau. Kin gariyan yarinya. Mu ma shi ne dole wallahi kin ga mu nan daga Ibadan. Maman Yabo ya ga mu mun girma mun balaga mun kawo munzalin aure amma ba kuɗi a gari. Shi ne dole muna neman taimako mai ₦10, mai ₦20. Sadaki ne muna nema ki taimaka ki muna aure dole.
Kai yanzu in ba rainin hankali ba kaga muna tafi muna fira ka zo ka ce ai maka aure? Me yasa ba za ka je can garin Yarbawa na ka je a maka aure a can ba, sai mu za ka zo Hausa ka ce maka aure?
Kai, ina ruwanki? Da rainin hankali. Saurayin naka bai sai kusi kulkule ba, bai nuna mana kabilanci ba, shine kai kana muna bakin ciki don Allah ya haɗa ka da shi za ka raina mun. Sai mu si uban mu ana. Allah sai mu si uban mu.
Kai?
Shege bai rabe.
Bebin na?
Sai raina muna hankali ya sai mana wani ne.
Bebin na? Ka sha giya ne?
Na wallahi ba mu sha giya.
Ka je can Ibadan su ma aure mana. Eh?
Wallahi Ibadan babu kuɗi. Ibadan 'yan matan Ibadan ya yi tsada. Shine maman Yabo ya ce mu zo na arewa. Na arewa akwai yara ko dan bisa biyar ne dole sai a taimaka mana.
Sai ka je can su ma auren ka.
Baby ka ga mu Daga alamu.
Zo mu tafi.
Ah, ƙarya ne. Ƙarya ne, Ọlọ́run ƙarya ne, bai ka isa ka bar nan wurin ba ka mana aure ba. Ko ka mana aure ko kuma kai ka aura mana wannan.
Bebin da kake so?
Mana, yayi mana ne.
Kar ka damu to.
Yayi mana Yana da kyau.
Kar ka damu, kar ka damu. Sai ka ban ɗauko sadaki.
Yana da Okay, sadaki.
Bari in kawo sadaki. Eh, bari in kawo.
To shi kenan. Ya ke ciki. Sai ka aure mu.
Ai zai aure ka.